Ni dama na ce in Allah ya yarda ba za a same ni a ina neman a zaɓe ni ko sanata ko wani matsayi ba, ko na jam'iyya ko na gwamnati. Sannan ce kuma Allah ya yarda ba za a same ni gwagwarmaya ta neman mukami ba. Wannan yawo da jiniya ha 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 ya shine daɗin rayuwa. Eh, ba shine daɗin rayuwa ba. Ni da wani jiniya ba ta damuna ba. Yadda ake hura ta wani ya kauce min, nima gobe za a hura in kauce wani.
Yanzu kila ma an hura ka kauce ko?
So na in ma na hango ta sai in kauce, ba sai na jira an ce mani ba da wuri ba.
Tunda ka riga ka san ba za a jira ka ba.
A to da ina lokaci na ya wuce. To ba wani abin nan kuma dama na san zai wuce. Ni dama inda na shigo ɗaki to na fara neman hanyar fita. In na so sai na fita. Sunana dai Aminu Bello Masari. Jama'a da yawa suna cewa Aminu Masari, amma dai cikakken sunana Aminu Bello Masari. To, a taƙaice dai an haife ni a ƙauyen Masari, ƙaramar hukumar Kafur. Yanzu muna iya cewa shekara 74 da suka wuce da 'yan watanni. Kuma a nan ne firamare, kuma na zo Malumfashi domin lokacin mu ana junior da senior. Mu cikin ajin mu biyar aka ɗauko muka zo senior primary a Malumfashi. Daga nan muka wuce Funtuwa secondary school, daga nan muka wuce Kaduna. Daga nan na fara aiki da ma'aikatan sashen ruwa na lokacin yana haɗe da wato ministry ɗin ayyuka, wato works. Kuma mafi yawan kwasa-kwasai da karatu da ake yi na yi su a nan. Kuma na riƙe muƙamai daban-daban wanda yake a zuwa 1990 ina mataimakin general manager mai kula da yau da kullum, wato operations. A cikin haka ne a ƙarshen 91 aka kira ni, kuma Alhaji Sa'idu Barda, wanda lokacin shine gwamna, ya ɗauke ni a matsayin kwamishinan ayyuka, sufuri da gidaje. Yayin da aka yi juyin mulki na Janar Sani Abacha a 1993, ya ce zai ƙaddamar da taron gyara tsarin mulkin Najeriya. Ya ware wa'ansu kujeru ya ce a yi takara, wa'ansu kuma ita gwamnatin shi ta ba da su. To ni na tsaya takara tsakanin Malumfashi da Kafur da Ɗanja. Na je wannan taro. Kafin a gama wannan taro ko an kusan gama, Allah ji rai, Janar Shehu Musa Yar'adua ya kafa ƙungiyar siyasa wanda ya gayyace mu muka shiga. Aikina na farko shine da aka bani nauyin zuwa ƙaddamar da ita wannan sabuwar ƙungiya wadda muke sa ran za ta zama jam'iyya a jihohin Cross River da Akwa Ibom. Da muka dawo, kafin ma ita Constitutional Conference ɗin, taron tsarin mulkin ya watse, an kama Shehu ana zargin shi da aikin juyin mulki. To daga nan tahiyar mu ta samu matsalar da ta bata warware ba har A ƙarshen ran Sani Abacha. To daga nan, bayan mutuwar Sani Abacha, an zo Janar Abdulsalam Abubakar ya fara sabon shiri wanda muka shiga ciki a lokacin a ƙarƙashin ƙungiyar da ta neme shi da ya sauka mulki, wato 'yan G18, daga baya suka zama G34, ƙungiyar manyan mutane 34, daga 18 ta zama 34. Kusan su ne suka kafa jam'iyyar PDP a wannan lokacin. To duk muna cikinta. Aka zo a ƙarshe dai bayan an yi zaɓen ƙananan hukumomi, an komai ta samu rijista. To ta ƙarƙashinta ne muka zo majalisar dokoki a 1999. Daga nan kuma aka sake zaɓe, muka koma majalisar dai na samu cikin koma a 2003. To a nan ne abokan aikinmu 'yan majalisa suka taru suka zaɓe ni a matsayin kakakin majalisar, matsayin da na riƙe a cikin shekara 4. Daga nan mun shiga cikin dai jam'iyyar PDP ɗin, muka yi ƙungiya, muka nemi a yi gyara saboda yadda ake tafiyar da al'amura. To dimokuraɗiyya ba mu son ta lalace. Mun yi wannan gwagwarmaya har ta kai ga ita jam'iyyar ta dakatar da mu. To yayin da shugaban ƙasa na wannan lokacin, shi President Goodluck, dama muna magana da shi tun yana acting president, kafin ma ya zama acting president. Ya ce a zo a zanna da vice president Namadi Sambo da mu da muke neman gyara da kuma 'yan working committee na mun zanna da yamma an warware wannan. Sun janye dakatar da suka ce sun mana. A ƙarshe dai wannan gyara an je har Board of Trustees, an je NEC, bai yiwu ba. Saboda haka musamman na san da ni da wa'ansu kamar su Malam Nasiru abin nan muka janye daga jam'iyyar PDP, muka haɗu da shugaba Muhammadu Buhari, aka kafa jam'iyyar CPC. Aka shiga zaɓe, ba ci zaɓen shugaban ƙasa ba. Mu ma zaɓuɓɓukan da aka ci an ci wa'ansu, wa'ansu ba a ci ba. To daga nan jam'iyyun adawa suka ga cewa ba wata mafita sai su haɗu. So wannan magana an fara yin ta da tsakanin CPC da ACN. Ana cikin maganan ANPP ta shigo, wani ɓangare na APGA sun shigo. Haka aka zo aka yi wannan tafiya. Ana cikinta kuma ta kankama, sai wani ɓangare na PDP wajen gwamnoni shida har da kakakin majalisa na wannan lokacin suka shigo wannan tafiyar. To fa sai ta yi ƙarfi ta kama ko'ina a ƙasar. To ana cikin wannan, ina ɗaya daga cikin wanda suka tsaya zaɓe a 2015. Allah ya sa muka yi nasara. Kuma a 2019 muka sake koma, Allah ya sa muka yi nasara. To ni dama na ce in Allah ya yarda ba za a same ni ina neman a zaɓe ni ko sanata ko wani matsayi ba, ko na jam'iyya Ko na gwamnati. Sannan ce kuma Allah ya yarda ba za a same ni gwagwarmaya ta neman mukami ba.
Bayan gama wa'adin mulkin ka na biyu kenan.
Bayan na gama. Za mu ba da gudunmawa daga duk inda muke, amma dai ba na son ya ɗaya ina cikin wa'anda suke shiga gaba-gaba faɗi tashi na neman wani matsayi na mukami. Na gode wa Allah idan na kalli yadda na taso daga karkaranmu ba tare da wani ba wanda na sani kafin in shigo aiki da harkar siyasar, amma Allah ya haɗa ni da mutanen arziki, Allah ya sa wa wa'ansu ƙaunata kuma suka taimaka har Allah ya kawo ni wannan matsayin. Ina da shekara 72 a lokacin. To na ga dai a ce a same ni a wata kwaramniyar wani kujera, to ina ganin ban yi wa kaina adalci ba. Tun da ina da lafiya da gwargwadon ƙarfi da Allah ya bani, ba zan ce ba zan iya ba da gudunmawa ba, amma dai ba irin ta masu shiga zaɓe ko ta fafutukan nema ko wani faɗi tashi ko wani abin na a'a.
Kai ta fafutukan nema.
Insha Allahu na ce da yadda Allah na sauƙa wa kaina wannan. Muna nan daga gefe za mu taimakawa na baya, musamman matasa wanda duniyar yanzu da ta gobe tasu ce, kuma mu ga abin da Allah zai yi. A gaskiya na ji daɗin rayuwa saboda mafi yawan mutanen da muke hulɗa da su har da iyalaina suna cewa hatta kalar jikina ta dawo. Ni kuma na san na samu wadataccen bacci. Wata irin gajiyar da ake cewa ta stress ta fara rabuwa da ni ƙwarai da gaske, ba ma a kama kamar da. Kuma cikin duk shekarun da muka taho a matsayin gwamna, kullum har lokacin da muka sauka za a tada kai ne ko da asuba, in ka yi sallah ko da ka hito da safe, masu aikin tsaro 'yan security za su ce maka wuri kaza an saci kaza. Tun ana satar shanu, aka zo ana sata da kashe, aka zo ana satan mutane, aka zo ana yi wa mata fyaɗe, aka zo ana yin ƙona gari. Ana ba mu cikin shekara 8 ɗin nan a cikinta muka rayu. Sannan kuma akwai lokacin da kwata-kwata allocation dai na gwamnati bai wuce biliyan 2 da dubu ɗaruruwa ba. Haka na local government bai wuce dubu biliyan 3.
Wanda ake tura daga gwamnatin tarayya?
Ƙwarai da gaske, sai da ta kai ga ana mun ciwo bashin da ake cewa budget support domin a samu a riƙa biyan albashi. Haka muka taho har muka gama kuɗin da ake samu. Watan da aka ga an samu biliyan 4 da wani abu ko biliyan 5, ai sai tsalle. Har muka gama cikin halin da muke ciki. To kai tunanin wanda ya zanna cikin halin gobe a zo a ce mashi an kashe wancan, gobe an sace can, jibi an ƙona gari, to wani jin daɗi ke akwai?
To yanzu duk wanda ke sama kana sai ka tausaya mishi ma kenan.
Addu'a muke musu bayan tausayi da addu'a. So duk wanda yake daga waje yana ganin kamar shugabanni kaza daɗi suke, to ai to bai san nauyin shugabancin ba ne. Wannan yawo da jiniya ha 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 ya shine daɗin rayuwa? Eh, ba shine daɗin rayuwa ba. Ni da wani jiniya ba ta damuna ba. Yadda ake hura ta wani ya kauce min, nima gobe za a hura in kauce wani.
Yanzu kila ma an hura ka kauce ko?
So nawa? In ma na hango ta sai in kauce, ba sai na jira an ce mani ba da wuri ba.
Tunda ka riga ka san ba za a jira ka ba.
A to da ina lokaci na ya wuce. So ba wani abin nan kuma dama na san zai wuce. Ni dama inda na shigo ɗaki to na fara neman hanyar fita. In na so sai na fita.
To, yana da wuya mutum ya ce ga wani abu na musamman, amma dai ina hangen rawar da muka taka a majalisa wadda wani suke hangen kamar mu ba za mu iya taka ta ba, musamman da aka zo a canza tsarin mulki, musamman wa'ansu dokoki wanda in ka tambaye kamar 'yan ƙungiyar 'yan kwadago da ƙungiyar 'yan fansho da wani abin nan, abubuwan da ake so ba su yiwa, mun yi su. Wato salo ne mu irin namu, ina ganin ba sai ka je kasuwa ka zagi matarka ba za a san cewa kai ne mijinta, kuma kana iya sake tuno. Bahaushe ya ce wayo ya san naki. So mu salon da muka ɗauka shi ne za mu iya ƙin yadda. We can disagree to agree. Ka fahimta ba? To yana ganin rawar da muka taka musamman a lokacin abin da ya ba 'yan Najeriya tsoro da abin nan mutum maganan canza tsarin mulki.
Ai kamar tenuwa ta uku kenan.
Eh, to da suka ga duk da shugabannin wannan lokacin suna so kuma sun goyi baya, domin ko cikin gwamnoni kalilan ne wanda ba su goyi baya ba, kuma su sun san mun sani kuma mun san wanda ba su goyi bayan ba, kalilan ne a cikinsu. Ka gani, to don mun san yadda aka yi da hanyoyin da aka bi, to kuma Allah ya sa. To kuma da aka yi hakan sai abubuwan da mutane ba su san su ba. Misali, ƙungiya da ta zo a kallon zaɓe ta European Union, wanda lokacin tsohuwar ministan America Madeleine Albright ita shugabancinsu. Mun zanna da su a ofishin Senate President, sun ce ba a yi zaɓe ba. Ce eh, mun san zaɓe akwai matsaloli da yawa, ba a yi ba a wurare da yawa, amma duk da haka gara shi da azan na ba zaɓen. Kaga shawarwari ya zo cewa ma mu ce ba mu yarda da zaɓe, mun ce ba mu ciya. Abokan mu na 'yan majalisa wa'ansu 'yan opposition sun ɗauka a ce ba a yarda da zaɓen ba shine nasara. Na ce to in an ce ba a yarda da zaɓe ba, an tado da rikici, abu biyu zai faru: ko dai rikici ya tsawwala sojoji su dawo, ko rikici ya tsawwala Obasanjo a lokacin ya declaring state of emergency shi ya ci gaba. Mu kuma 'yan majalisa dama daga 2 ga June na wannan shekara mun ƙayyade kwanakinmu, dole mu sauka. Saboda haka har gara wannan. To kuma inda Allah ya taimake mu, shi marigayi shugaban ƙasa Laita Alhaji Umaru Musa Yar'adua da ya zo ya ce ya san zaɓe, saboda haka ba a yi daidai ba, saboda haka zai naɗa kwamiti ƙarƙashin Justice Uwais su kalli yadda za a inganta zaɓe. Kaga ya yi vindicating ɗin kowa da kowa. To yana jin ɗan wannan abubuwan da aka yi, wa'anda mutane suka fi sani shine na batun maganan tsarin mulki. Amma wannan wa'ansu abubuwa da aka yi bayan yadda ma za a yi magana transition ɗin ta lalace, mutane ba su sani ba, sai mu da muke ciki, musamman sanar President Ken Nnamani da ni da wa'ansu principal officers namu duka na House ɗin da na Senate, wanda yake da su muka yi ta meeting abubuwan da ya kamata a yi. Ina ganin kamar shi abin nan kuma ni a rayuwa abin da na ɗauka wansu na tabbatar da abu shine daidai, to zan yi ƙoƙari in yi shi, sai dai in ya fi ƙarfina. In kuma ya fi ƙarfina zan ce ya fi ƙarfina, amma na san ba daidai ba ne. To ai abu biyu ne ta jawo Alherin ɗaukaka da kuma yadda da mutum kuma ta ja mashi hassada da baƙin ciki da wasu abubuwa na abokan hamayya, tunda ba ka iya wa kowa. So wa'ansu hukumomi ko na aza na makarantun ko na abin nan wanda suke bin abubuwa dalla-dalla sun fahimci wannan abubuwan da aka yi, kuma ta tasu hanyar sun gwada cewa abin da aka yi an yi daidai kuma su sun gamsu. So kuma muna da yaƙinin cewa gwargwadon abin da za mu iya yi mun yi, amma mu ba mu ce mu ma'asumai ba ne, no, ba mu ce ba mu laifi ba ko duk abin da muka yi daidai ne, amma dai muna da kyakkyawan sa rai inda ma muka yi kuskuren ba da gangan muka yi ba. Fitinar ta abokan hamayya wadda yake mafi sauƙi idan na san ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ai kaga duk abin da kai dama ni bai bani mamaki ba. Amma wanda kuke tare da su yau da kullum, ka gane suna maganar da Bahaushe ke cewa suna yin saɓiya. To amma kamar yadda na ce, ni na gode Allah saɓiyar su bata kai ta ko ina ba. Tunda idan na kalli baya, to ni ba abin da yake gabana banda in gode wa Allah. In ce na kalli wani ko na kalli wani abu, to ai ban gode wa Allah ba kenan. Ka ga fa inda na taho, a lokacin da na taho, da yadda na taho, da kuma baiwar da Allah ya mani. Kai kaga ni na gode wa Allah, alhamdulillah, kuma na gode wa mutanenmu na jihar Katsina. Ƙwarai da gaske ina godiya ƙwarai da mutanenmu da malamanmu da 'yan kasuwanmu na jihar Katsina. Ni ban da kalmomi da sarakunanmu da zan ce gashi na faɗi, iyaka godiya ta gare su ba ta da iyaka. Ka taɓa ganin in ka zo ka tara ana gini, an yi dama za a yi hawa da yawa, an yi hawa ɗaya ko an yi na biyu, in aka zo aka tambaye ka sai ka ce work in progress. So ginin siyasa ai, wato ginin ƙasa ba ƙaramin lokaci da wahala da juriya da yake ɗauka ba. Ka gane? Saboda duk ƙasashen da muke kallo muna hankoro ko mu kamo su ko mu wuce su. Idan ka kalli shekara nawa suka ɗauka kayan su kai inda suke yanzu, mu ko in ka haɗa, in dai ka zo kan batun 'yanci, yau shekaranmu nawa? Ga 1960 zuwa yanzu shekara 60 da nawa da biyar ko ake ciki, 64 ma ana cikin ta biyar. Misali, in ka haɗa lokacin da aka yi amalgamating ƙasan ma shekara 100 da nawa ne. In kana takama kana kallon America, kana kallon kaza, birnin Sin China suna da civilization da ya wuce shekara 5,000. Haka Egypt, haka wurare da yawa. Saboda haka ba wai abin nan ba. The best za ka iya cewa, eh, kila da mun yi kaza, mun yi kaza, da mun wuce kaza, mun wuce nan. Amma kuma ba za ka ce ba a samu ci gaba a nan ƙasar ba.